Baki tunda garinku aka zo wannan gasa ta karatun Alkur'ani mai girma, na san kuma ana magana farin ciki yau ba wanda ya kai ku farin ciki. To za ka miƙa saƙon fatan alkhairi, wato goodwill message, ga 'yan uwa da abokan arziki da baƙi ma da suka zo wannan gari.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina son miƙa godiya ta ga jagoranmu, shugabanmu, babanmu a bisa tafarkin addinin Musulunci, wato a Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ina fata Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wayannan abubuwa da yake yi na ganin cewa ya sa bayan Allah a tafarkin addinin Musulunci, Ubangiji Allah ya sa mishi a cikin mizaninsa na lada. Bayan haka na miƙa farin ciki na ga wannan gasar karatun Alkur'ani mai girma da aka kawo ta garin Jos, wanda yake an ɗauki tsawon lokaci ba a kawo ba ta, amma bana cikin sunan Allah gashi Allah ya kawo mana ita. Saboda haka wannan farin ciki ba zai misaltu ba. Na fata Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da kawo wannan musabaka da aka yi a nan. Bayan haka kuma dukkan jama'a musulmi da suka taimaka daga kowane ɓangare domin ci gaban wannan ainihin musabaka, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan haka kuma ina da miƙa godiya ta ga jami'ar University of Jos, wanda suka daɗa ba mu haɗin kai a kan wannan venue da aka ba mu aka yi wannan musabaka. Kuma muna fata daga yau dukkan wasu abubuwa da suka taso muka buƙaci irin wannan, muna fatan Allah ya sa su mana kamar inda suka mana a wannan kara. Daga ƙarshe, ku 'yan jarida da kuke aiki dare da rana, safe da yamma, gabas da yamma, kudu da arewa, wannan aiki mai hatsari ne wanda dai bai sani ba shine, amma wallahi wannan aiki na jarida tamkar ga ɗan sanda ne da yake sa uniform, tamkar ga soja ne da yake sa uniform, wanda idan ya riga ya fita sai abin da Allah ya. To ina muku fata Ubangiji wannan ayyuka da kuke, Allah Ubangiji ya tsare ku, ya kiyaye ku, ya kare ku, ya sa ku gama lafiya. Da wani da kuke da mu, Allah ya muku albarka. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.